Kuma ina da ƙwarin gwiwar cewa za a samu canjin gwamnati, ba kuma za mu sake ganin Bibi Netanyahu a kan karagar mulki ba, tare da waɗancan munanan tawagar ministocin nashi. Abin da nake tunani shine gwamnatinmu tana da matuƙar illa ga Isra'ila, kuma suna yin abubuwa da yawa da ba ma goyon bayan su. Shi yasa muke zanga-zanga don ganin mun kawo ƙarshen wannan gwamnati tun da wuri. Masu sauraro, zanga-zanga da fushi na ƙara tsananta a titunan Kudus, yayin da 'yan Isra'ila ke ci gaba da nuna adawa ga Firaministan Benjamin Netanyahu. Ɗaruruwan masu zanga-zanga sun fantsama cikin birnin, inda suke neman a tsige Netanyahu, sannan kuma suna kira a kawo ƙarshen hare-haren sojin Isra'ila a yankin. Masu zanga-zanga sun yi cincirindo a titunan Kudus, suna kaɗa ganguna, suna ɗaga tutocin ƙasar yayin da suke rera taken nuna adawa ga gwamnati. Wanda jim kaɗan zanga-zangar ta sauya cikin sauri zuwa wani gagarumin gangamin nuna adawa. Ana ɗaga kwalaye masu ɗauke da rubutu irin su "A kawo ƙarshen yaƙi", "A dakatar da kisan kiyashi", "Rayukan Falasɗinawa na da muhimmanci", da kuma "A ceto Gaza", yayin da masu zanga-zangar ke neman a samu gagarumin sauyi a tsarin mulkin gwamnatin. Da yawa daga cikin masu zanga-zangar suna zargin Netanyahu da yin amfani da yaƙi domin biyan buƙatarsa ta siyasa, yayin da ake ƙara jefa ƙasar cikin mawuyacin hali. Wasu kuma sun yi gargaɗin cewa Isra'ila na tunkarar wani yanayi mai haɗari a ƙarƙashin wannan gwamnatin haɗin gwiwar ta yanzu. Wani mai zanga-zanga ya bayyana gwamnatin haɗin gwiwar a matsayin wata babbar illa ga ƙasar, yana mai zargin cewa tana gabatar da dokokin da sam ba na dimokuraɗiyya ba ne, waɗanda ke yin barazana ga tsarin dimokuraɗiyyar Isra'ila. Wannan zanga-zangar na zuwa ne gabanin zaɓukan da Isra'ila za ta gudanar a watan Oktoba. Babban abin da muke buƙata shine mu ga gwamnatin nan ta sauka, mun samu canji. Sannan kuma Prime Minister da duk wani rigingimunsa da muke gani tsawon watanni da shekaru, lokaci yayi da zai tafi domin ya bar mutane nagari su jagoranci ƙasar. Yaƙe-yaƙen sam ba sa zuwa ƙarshe, kuma shi Prime Minister yana da wata buƙatarsa ta kashin kansa a ƙarƙashin waɗannan yaƙe-yaƙen, wanda hakan ne ke haifar da dukkan wannan taɓarɓarewar da ake gani. A yanzu haka matsalarsa kawai yake karewa. Matsalar da ke arewacin ƙasar ita ce harin da ake kai wa sojoji a yankin Lebanon wanda gwamnati bata amince da shi ba. Na fahimci hakan, amma matakin da dakarun sojin Isra'ila suka ɗauka shine ƙaddamar da yaƙi. Sannan ita kuma Iran ba ta son hakan. Babban batun da ya faru tun kimanin shekaru 3 da suka gabata shine ɗaukar matakan da suka saba wa dimokuraɗiyya. Kuma akwai wasu dokoki da suke ƙoƙarin kafawa a majalisa saboda suna da rinjaye. Babu shakka gwamnatin haɗin gwiwa na da rinjaye, don haka suke ƙoƙarin zartar da dokoki da dama da suka yi hannun riga da dimokuraɗiyya. Wannan gwamnatin tsatsauran ra'ayi ce, kuma mafi yawan waɗanda kuke gani a nan da ma wasu suna adawa ne da wannan gwamnatin haɗin gwiwar. Muna fata sannan muna addu'ar ganin cewa mun canza wannan gwamnatin a wannan zaɓen. Saboda ina ganin yana da muhimmanci mu ci gaba da zanga-zangar, kuma za mu ci gaba da nuna kyama sosai har sai mun tabbatar da canjin da muke son kawowa. A gefe guda kuma, masu sauraro, dubban masu zanga-zangar addinin Yahudanci masu tsauraran ra'ayi sun yi cincirindo a wajen gidan yarin soji na Bet Lid da ke Isra'ila, inda suka mayar da harabar wurin ya zama ɗaya daga cikin manyan fagen zanga-zangar nuna adawa da aikin sojan da ake sa matasa a ƙasar, a daidai lokacin da takaddama kan batun ke ƙara tsananta. Sai dai ganin yadda fargaba ke ƙaruwa kan yiwuwar masu zanga-zanga za su shiga cikin sansanin inda ake tsare masu gujewa aikin soja, dakarun IDF sun gaggauta ƙara jami'an tsaro a wurin, inda suka aike da dakarun 'yan sandan soji tare da sanya dakarun da ke kusa a cikin shirin kota kwana, wanda hakan ke nuna irin girman wannan matsalar. Wanda wannan dambarwa mai cike da tashin hankali na faruwa ne a daidai lokacin da rikicin ƙarancin dakarun soji ke ƙara ƙamari a cikin Isra'ila. A gefe guda kuma suna fama da wata takaddama kan ɗaukar mazan Haredi aikin soja a ƙasar. A cewar kafafen yaɗa labaran Isra'ila, an shirya zanga-zangar ne don nuna goyon baya ga wani matashi mai tsatsauran ra'ayi da ya ƙi yin aikin sojan. Wannan dambarwa mai cike da tashin hankali na faruwa ne a daidai lokacin da rikicin ƙarancin dakarun soja ke ƙara ƙamari a Isra'ila. A cewar kafafen yaɗa labaran Isra'ila, An shirya zanga-zangar ne don nuna goyon baya ga wani matashi mai tsatsauran ra'ayin addini da ya ƙi yin aikin soja a ƙasar, wanda a yanzu haka ake tsare da shi a gidan yaron soja na Neve Tzedek da ke sansanin sojan Bitlet. Zanga-zangar ta ja hankalin dubban mabiya ɗariƙar Gur Hasidic, wato ɗariƙa mafi girma a cikin Isra'ila, bayan da shugabansu na ruhaniya Rabbi Yakub ya yi kira ga magoya bayansa da su taru a lokacin da zai kai ziyara ga ɗalibin da aka tsare shi. Wannan zanga-zanga ta zo ne bayan sa'o'i kaɗan da zanga-zangar farko da 'yan ƙasar suka kaddamar kan adawa da kasancewar Netanyahu a kan gwamnatin. Zanga-zangar da ta tsaida zirga-zirgar ababen hawa a babban titin Highway 4 na Isra'ila, wanda ke nuna tsantsar adawar da ake nuna wa aikin sojan dole ke ƙara yaɗuwa a faɗin ƙasar ta Isra'ila. Sannan mazauna yankunan da ke kusa da sansanin sojan sun bayyana ɓacin ransu da fargaba yayin da zanga-zangar ke ci gaba da dagula rayuwarsu ta yau da kullum. Wannan arangama ta zanga-zanga ta jawo zazzafan martani a siyasance nan take daga ɓangarorin shugabanni masu tsauraran ra'ayin addini na Isra'ila. Shugaban jam'iyyar Shas ya fito fili ya soki ministan tsaron ƙasar Itamar Ben-Gvir, inda ya zargi 'yan sanda da yin amfani da ƙarfi fiye da kima kan masu zanga-zangar Haredi. Hakan nan ma ɗan majalisar dokoki na United Torah Judaism Meir Porush shi ma ya yi tir da wannan aikin. Yana mai cewa yadda aka bi wasu masu zanga-zangar ya yi kama da dabarun da ƙasashen da ke mulkin kama karya ke amfani da shi. Sannan ya kwatanta matakin na 'yan sanda da abubuwan da ake gani a ƙasashe irin su Turkiyya da Iran, inda ya zargi hukumomi da yin amfani da ƙarfin da ya wuce kima kan masu zanga-zangar addini. Sai dai shugaban 'yan adawa Yair Lapid ya mayar da martani mai zafi, inda ya zargi shugabannin siyasa masu tsauraran addini da munafurci. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Lapid ya ce jami'an Haredi suna goyon bayan gwamnatin haɗin gwiwa da ke tura wasu 'yan Isra'ila aikin soja, yayin da a lokaci guda suke ƙarfafa gwiwar ƙin yin aikin a cikin al'ummarsu. Ya bayyana lamarin a matsayin wani abin kunya ne ga gwamnati ta fuskar ɗa'a. Masu sauraro, wannan zanga-zanga na nuna yadda takaddama ke ƙara faɗaɗa a faɗin ƙasar kan batun sanya mazan da ke da tsauraran ra'ayin addini a cikin aikin soji, biyo bayan hukuncin babban kotun ƙasar da ta yanke a shekarar 2024 wanda ta soke tsarin tilastawa mutane shiga aikin. Bayan hukuncin na kotu, dakarun Isra'ila suka fara aikewa da wasiƙun gayyata ga matasan da ake ganin sun cancanta da yin aikin. Sai dai matasan suna ƙin bayyana, wasu masu gudu su bar ƙasar, lamarin da ya haifar da tilasta kama su da ƙarfi da kuma ɗaukar matakan shari'a. Yayin da Isra'ila ke ci gaba da yaƙi ta fuskoki daban-daban biyo bayan harin Hamas na 7 ga watan Oktoba. Shugabannin sojan ƙasar sun sha yi wa gwamnatin gargaɗin cewa ƙasar tana fama da mummunan ƙarancin ma'aikata a fannin soji. Yayin da jam'iyyun Haredi kuma ke ci gaba da neman a bawa ɗaliban Attaura kariya kan tilasta musu yin aikin sojin dole. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da like.